A dai cikin shekarar 1975 ne aka fara shirya kwamɓalar ta kokowar gargajiyar Nijar domin haɗa kan 'yan ƙasar. Ana kuma shirya kokowar ce shekara zuwa shekara, wacce ke tattara 'yan kokowa 80 na yankunan Nijar takwas. Bana dai shine karo na 42 da ake shirya kwamɓalar ta kokowar gargajiya da kuma birnin Yamai ke karɓa. An kuma buɗe wasan ne da faretin tawagar kowane yanki na Nijar. A karo na 41 da aka gudanar a yankin Maradi, dan kokowar yankin Tilaberi Usman Hassan shine ya kasance zakara. To amma wannan karo na 42 an lura da cewa dukkanin yankunan Nijar da ke fafatawa sun kawo sabbin kanu, akasarinsu matasa da kuma ke nuna bajintarsu.
Kowa ya shirya. Babu ƙaramin ɗan kokowa yanzu. Duk ekip an maida su ekip ta matasa, an zazaha tsohin sun koma su ne 'yan horon yara.
Ko bayan haɗin kai da sada zumunta tsakanin yankunan Nijar takwas, kokowar gargajiya ta kasance wata babbar dama ta nuna wasu al'adun gargajiyar Nijar. A bara dai ba a samu gudanar da kwamɓala ta kokowar gargajiya ba saboda annobar corona, hakan ya baiwa kowane yanki na Nijar damar ƙara kimtsa 'yan wasansa.
Mun da ƙarfin gwiwa tunda me yasa tun Doso magabatanmu sun samu cikin condition inda mun ka aiki can, muka entraînement tsawon wata guda, muka horar da su sosai. Kenan ka gani wannan abun shi na bani ƙarfin gwiwa da yara na da ca insha Allah mu za mu tayar da wannan.
Labarin 'yan kokowar Maradi bana lahiya lau, ba mu da matsala komi, alhamdulillahi. Kuma muna nan mun zo insha Allah, kuma da izinin Allah mun zo muna son mace takobin Allah da.
A nata ɓangare, ƙungiyar da ke kula da wasan kokowar gargajiyar Nijar ta bayyana cewa ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace na ganin an gudanar da kokowar ta bana salum alum.
Kun san albitir su ne mawarin wani kurkuta duka. Kwanan uku da su muna tattauna da su, muna sha hankalin su bisa ga duk abin da ba na gaskiya ba a bashi lahiya. Abin da aka sani ga zuzu, shari'a ta gaskiya, su tsaya su yanke tsakaninsu da Allah. Wanda ya yi kaye a bashi kayan shi, wanda bai yi kaye ba ya yi hankuri.
Domin ƙara ɗaukaka darajar wasan na kokowar gargajiya, wasan da ya fi kowane wasa farin jini a cikin jerin wasannin motsa jiki ga 'yan Nijar. Yanzu haka an samu bayyanar wata ƙungiya ta masu shawar kokowar gargajiya wacce ta fara horar da ɗaliban makarantun boko wasan.
Ganin muka yi muna da matasa sosai, to ya kamata a ba su sa'a tun suna yara su fara. Idan suka fara tun suna yara, insha Allah kenan zuwa zuwa za mu samu yara tubarkalla wanda za su samu horo, mu samu technician na kware wanda za su hidda, za su ƙara ɗaukaka kokowa a ƙasar Nijar. Yanzu wanga mun ɗauki yaro 10 cikin su, za mu bi su, za mu musu horo, za su samu wannan kokowa ta zamani.
Za a dai kwashe tsawon kwanaki 10 ana gudanar da kwamɓala ta kokowar gargajiya, inda daga ƙarshe za a fafata tsakanin 'yan kokowa biyu domin lashe takobin bana. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.